Akan musabaka ta Alqur'ani, zuwa yi musabaka ta Alqur'ani, wannan sun saka shi cikin hadisin sibaq. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta yin sibaq. As-sabaq shine a sanya wata kyauta ce wanda yayi kaza za a bashi kaza. Wannan an sani ana yin shi a harkar dawakai, wato gudun tseren doki, ko abin da ya shafi harbi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa tseren doki a zamaninsa. Hakanan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la sabaqa illa fi khuffin aw hafirin aw naslin. Ba a sanya wata ja'iza dan a cinye ta a wata kyauta sai idan gudu ne na raƙuma ko gudu ne na dawakai ko kuma harbi ne na kibau. To anan malamai sai suka yi ilhaƙin abin da ya shafi musabaka ta ilimin addini, kamar hadda Alkur'ani ko haddar hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar akan abin da ya shafi tseren dawakai da kuma harbi da kibau, saboda wata hanya ce ta kare addini, wata hanya ce ta jihadi na kare addini. To kare addini, jihadi, ana yin shi da kibau, ana yin shi da raƙuma, abin da raƙuma da dawakai a wancan lokacin. Sannan kuma ana yin shi da ilimi, ana yin shi da Alƙur'ani, wa jahidu bihi jihadan kabira. Ana yin shi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen tsayar da hujja. Ce to saboda haka shi ma sabaka nan a sanya wani abu na jinga saboda wanda ya fi kiyaye waɗannan masail na ilimi a bashi wani abu da zai karfafe shi. Suka ce wannan babu komai. Ibn al-Qayyim a cikin littafin sa Al-Furusiyya yayi magana mai kyau akan wannan batun. Saboda haka ita zamu ga wani abu ne da malamai sun tattauna a kansa a cikin lokacin da suke magana akan Furusiyya. Sun sa shi domin wani abu ne da zai haffaza mutane akan musamman matasa ko yara akan tsayawa su ilimi sosai ko su karanci Alkur'ani su haddace shi. Kaga akwai ita manufar da ake so a cimma, akwai abin da zai samar da wannan, shi ne abin da ya shafi ita wannan ja'izar da za ce wanda ya samu na kaza za a ba shi mota ko za a kai shi umara ko abin nan. To za a yi ta ƙoƙari a ga cewa an samu wannan. Wannan malamai sun yi bayanin sa da jimawa, sama da shekara 600, 700. Amma wani abu wanda sabo da za a kawo wanda yana da hatsari ƙwarai da gaske a cikin al'umma, domin zai shiga cikin man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu huwa rad, zai shiga cikin la'anar Annabi sallallahu alaihi wasallam, la'ana Allahu man ahdatha, man awa muhdithan, man ahdatha hadathan aw awa muhdithan. Wanda ya kirkiri wani abu sabo ya jingina wa addini, Allah ya la'ance shi. Haka wanda zai bawa wani wanda zai kirkiri wani abu addini, ka wani ya bashi kariya ko ya bashi mafaka, shi ma Allah ya la'ance shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Idan kun ga taken wannan karatu shine Professor Sani Rijiyar Lemo, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wato inna to hadisin ya tafi, amma insha Allah Allah zai taho da shi. Wato akwai rashin tsoron Allah a cikin lamarin Wahabiyawa da 'yan Izala. Yanzu ku ji, yanzu ya zo ya inganta gasan Alkur'ani wanda ma anzalallahu biha min sultan, lam yaf'alhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wala ashabi. Manzala bai taba yi ba, bai ce a yi ba, sahabbai ba su yi ba, amma ka duba ya kirkiro son zuciyarsa. Shi yasa Allah yake cewa afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Ya Rasulullah, shin baka gani bane? Eh, shin baka gani bane? Eh, man ittakhadha ilahahu hawahu, wanda suka riki ubangijinsu da son zuciyarsu.
Yanzu in banda son zuciya da rashin kunya, eh? Wani mutum baya jin kunyan Allah, baya jin kunyan manzan Allah, ka fito ka kirkiro abinda kai ka san abinda ma'aunan da aka ɗaura wa wasu abubuwa, ka zo ka ce bidi'a ne, yau shi ka zo ka ɗaura wa Alkur'ani saboda ya zo daidai da son zuciyarka. To mu dawo, kai kwanan nan ne aka baka, ka zama professor, ka zama professor na malaman hadisai. Yanzu ka kawo kayi mukarana hadisin sabak na rige-rige, na rigeya, na harban kibiya da gudun dokuna da manzan Allah ya yi, ka zo ka hada shi da maganan musabakan Alkur'ani wanda kwata-kwata har yau a duniya bata wuce sakaru 50 ba ko makamancin haka. Ka zo ka hada shi da wancan hadisi. Duk hadisan da aka kawo saboda a karfafi yin maulidi manzon Allah, duk ka sa kafa kayi bol da shi. Hufazu malaman hadisi ganganga wanda duniya ta tabbatar, ba irin kanaka na takardan jebu ba, irin su Imamu Suyuti, irin su Imamu Nawawi, eh? Wayannan hufaz malaman hadisi sun ɗauko hadisai, kowa ya ɗauko, irin su Ibn Hajar al-Asqalani, kowannensu ya ɗauko hadisi yana gani shi zai iya ya kafa hujja da maulidin manzon Allah. A cikinsu akwai wanda ya ɗauki hadisi cewa addibu auladakum ala salasati hisalin, hubbu nabiyikum wa hubbu ahli baitihi wa qira'atul Qur'an. Saboda haka lallai kuwa ana nuna soyayyar manzon Allah, ana koyawa yara soyayyar manzon Allah a wajen faɗan da halayyar manzon Allah da irin siffofinsa, soyayyar manzon Allah zai shiga zukatan yara. Sun ce wannan dalili ne na yin maulidi. Wasu a cikinsu sun ɗauko hadisin da Imam Bukhari ya rawaito cewa manzo Allah an tambaye shi, ya Rasulullahi, mun ga kana ta yawan azumi a ranar Litinin. Manzo Allah buɗar bakinsa ya ce, zaka yawmun fihi wulidtu fihi. Wannan rana ce da aka haife ni. Farko abin da ya faɗa kenan. Zaka yawmun wulidtu fihi, wannan rana ce da aka haife ni a cikinsa. A wani hadisi, a ranan aka haife ni, a ranan aka aiko ni, a ranan aka saukar min da Alkur'ani, shi yasa nake azumi. Amma farko abin da ya faɗa a kowace hadisi cewa a ranan aka haife ni. Malamai sun yi mukarana da wannan. Kayi short, kayi ball, kace duk wanda ya yi maulidi dan wuta ne. Kace saboda me? Kullu bid'atin wa kullu dalalatin fina, man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Ka kafa hujja da wayannan hadisai. Shi yasa in aka ce dan izala makiyin annabi ne, wallahi tallahi ko rantsuwa kai ba za ka yi kafara ba. A cikin wayannan hufazo akwai wanda suka kawo dalili, suka kafa hujja na ingancin yin maulidi, cewa hadisin da manzo Allah ya ce nahnu ahaqqu minkum bi Musa. Manzo Allah da ya yi hijira ya koma Madina, ya samu Yahudawa suna azumi, sai ya ce kai ku zo mana, me dalilin yin wannan azumin naku? Manzo Allah ya ce, Yahudawa suka ce yawmun salih, wannan rana ce mai kyau. A ranan ne Allah ya baiwa Annabi Musa galaba akan makiyinsa Fir'auna da jama'ansa. Shi yasa muke nuna farin ciki, muke azumi a ranar. Manzo Allah ya ce nahnu ahqqu minkum bi Musa. Su Ibnu Hajar al-Asqalani da irin wayannan hadisan suka kafa hujjoji na ingancin yin maulidi manzon Allah. Kai hatta Ibnu Taymiyya, dukkan garan Ibnu Taymiyya, duk sabanin da ya kawo wa duniya, amma da aka zo kan maulidin manzon Allah sai da ya tabbatar da gaskiya. Ya ce maulidi manzon Allah, duk mutumin da ya yi maulidin manzon Allah Ya ce zai samu sakamakon Ubangiji gwaggwaba. Yana nan maganan a cikin Al-Iktida'u Siratul Mustaqim Muhalafatu Ashabul Jahim. Amma da kai makiyin annabi ne, wannan maganan marigayi Dr. Biwuke da ya kawo shi, kai masa raddi. Kai masa raddi. Dr. Biwuke, Allah ya jaddada masa rahama, ya sake maka raddi na biyu, sai ka shuru da bakinka. Sai ka shuru da bakinka. To yanzu ka ɗauko hadisin sere-sere na doki, ka kawo, ka kafa hujja da ita a dalilin musabakar Alkur'ani. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Man Sani, Man Sani, wani irin zuciya ne a tare da kai? Yanzu wannan shine da aka ce maka kai professor ne na hadisi, shine sai yanzu kana gani zaka yi wa mutane Maradona. Eh, ka manta duk wani abin ya faru? Kai da Dr. Biuke sai da kuka yi sayin sa akan maganar Ibnu Taymiyyah da ya ce maulidin manzon Allah duk wanda ya yi shi zai samu lada gwaggwa ba. Eh, duk wannan ka manta. Amma yanzu da yake son zuciyarka ta zo daidai da wannan abin, shi yasa izala, wahabiyanci, abin da ya zo daidai da ra'ayinsu shine addini. Abin da bai zo daidai da ra'ayinsu ba, in ka ji kuna suna ce maka kullu bid'atin dalala, kullu bid'atin dalala, to wannan bai zo daidai da son zuciyarsu ba ne. Yanzu tafsirin Alkur'ani da ya zo daidai da son zuciyarsu, gashi suna yi, kuma bidi'a ce, ma anzalallahu biha min sultan. Annabi bai taba yi ba, sahabbai ba su taba yi ba, tabi'i na ba su taba yi ba, tabi'i tabi'i na ba su taba yi ba, karni dubu ba taba yi ba. Amma ka zo yanzu yana cewa wannan magana da tun karni 600 da ya wuce zuwa 700 an yi maganansa. To tsakanin mu ɗauko 700 ɗin, shekara 700 da ya wuce an yi magananta, tsakanin wannan maganan fa har yanzu bata samu salaf salih ba. Daga su Ibnu su shi Ibnu al-Qayyim ma bai ce da Qur'ani ba. Dan zamanin su Ibnu Qayyim ba fara musabakan Qur'ani ba. Sun yi magana akan za a yi a ɗauko wani abu na addini a yi kaza kaza kaza. Za a yi waya ba su izini? Ina hadisi man ahadasa kaja din banda wannan kenan. Ku ji tsoron Allah. Sani, zaka mutu ka koma ga Allah. Man Sani, wallahi tallahi kiyayyen da kuke wa Annabi Muhammadu tana bayyana karara. Karara tana bayyana. Karara tana bayyana. Saboda me? Saboda irin zantuttukan ku da muke ɗaukowa. Yanzu kai ka manta kun ce maulidi manzala bidi'a ne, wanda yayi zai shiga wuta. Bara wanda aka kashe masu ka ce kafirai ne suka mutu, saboda ba sun zauna suna maulidi manzon Allah. Aka jefa musu boma bomai aka kashe su. A cikin ku akwai waɗanda suka ce sun mutu kafirai. Amma yau saboda gasan Alkur'ani kuna samun kuɗi da shi, ana gayyatar ku, gwamnati tana ba da kuɗi, masu kuɗi kuna yaudaransu suna ba ku kuɗi. Amma ka kawo hadisi a wata duniya, ka ilhakinsu, ka zo ka haɗa shi da wannan musabakan, wai kana neman ka wanke musabaka. Ba za ka ji tsoron Allah ba. To me yasa kuka ki yadda da banda ayoyi fa, ayoyin da malamai suka kafa hujjar yin maulidi a cikin Alkur'ani suna nan barjak, kuka ce ba ku yadda ba? Hadisan da wannan hadisan da na kawo nan ba wai ordinary irin ka ba da jiya jiya aka baka Wai ka zama professor a malamin hadisi ta takarda ta shiririta. A'a, irin su Imamu Suyuti ina gaya maka, wanda duk duniya ma ba wani malamin hadisi da zai karanta hadisi bai amfana da rubutun Imamu Suyuti ba. Baka zama professor ba sai da ka karanta littattafan wanda zai inganta maka takardunsa. Dan ana magana Imam Suyuti ma duk duniya ba mawallafi irinsa. Irinsu hadisai suka ɗauko suka kafa hujja na yin gancin yin maulidi, kuka sa kafa suka so. Ba wai ordinary mutum ba ne, ba irin ka ba ne, wanda duniya ne suke amfana da bayanansu. Irin Ibnu Hajar al-Askalani, la ilaha illallah. Wayannan hufaz bajimai na hadisai su suka dinga ɗauko hadisi bayan bayan ɗaya, kowa yana gani ya ce wannan shine dalilin da ya sa suna gani ingancin yin maulidin manzon Allah. Kuka ce ba ku yadda ba. Karshe dai manzon Allah da bakinsa aka tambaye shi, me yasa kake azumin ranar Litinin? Yace a ciki aka haife ni, shi yasa nake wa kai na maulidi. Wani irin shi man sani makiyin annabi, akwai shekaran da naji yana cewa ai musabaka akwai hadisi na manzo Allah da zai tabbatar da musabaka, hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa addibu auladakum ala salasati hisalin, hubbu nabiyikum wa hubbu ahli baitihi wa qira'atu. Kaji makiyin annabi, hadisai nawa ka sallake kafin aka ce wa qira'atul Qur'an? Sai da aka ce hubbu nabiyikum, son annabinku, wa hubbu ahli baitihi, da son iyalan gidan manzon Allah, sannan na ukun shine qira'atul Qur'an. Amma ka sallake hubbu nabiyikum, ka sallake hubbu ahli baitihi. Kaga dole in zaka ka kafa hujja da wannan hadisi, dole sai ka tabbatar da yin maulidi, saboda manzo Allah ya ce hubbu nabiyikum, son annabinku, sannan hubbu ahli baitihi, son iyalan gidansa, sannan tukun aka ce wa qira'atul Qur'an. A cikin ku ƴan izalan ma diyawa sun akwai wanda suka ce ma wannan caca ne ma a cikin ku ma. Amma da yake kai har yanzu yahudancin bai barka ba, har yanzu yahudancin bai sake ka ba, kai kana kallon cewa za ka yi wa mutane Maradona, ka kuskure, ka kuskure caca da ake yi da Qur'ani. Wanda kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kafin ku zo ɗin, manzo Allah ya faɗa a Ka'aba, manzo Allah ya ce da sannu akwai mutanen da za su mai da wannan gidan wajen neman kuɗi, da sannu akwai wanda za su mai da wannan gidan za su yi gasan su na Qur'ani, su zo a dinga sallama su suna sai da Qur'ani. Saboda haka in ka dubi sirar gasan Alkur'ani ma caca ne. Amma yanzu yau man sani kai kana an baka professor, ka zama malamin hadisi, bari kai ma ka yi abin da ka ga dama, muna kallon ka. Wallahi ba kai sa ba, wallahi ba kai sa ba. Wayancan huffazun da suka kafa suka kawo hadisai ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, suka kafa hujjan yin maulidi, kuma dukkansu gwarazai ne, dukkansu ka amfana da su. Baka zama professor ba sai da ka karanta littattafansu. Su Ibn Hajar al-Asqalani ana maganan su, kai waye kuma? In ana maganan su Imamu Suyuti, kai waye kuma? Wayannan duk sun kawo hadisai daban-daban, sun kafa hujja da maulidi manzon Allah. Hatta dai Ibnu Taymiyya dukkan garansa na faɗa, sai da ya kawo dalilin yin maulidi a cikin al-Iqtida Siratul Mustaqim wa halafatu ashabul jahim. To amma abin da ya ban daɗi akan wannan lafazi na Ibnu Taymiyya, sai da kuka yi sayin sada dokta biyu ke, Allah ya jaddada masa rahama. Yan abin da ya sa muke masa addu'a, kitamuhu misaq. Ƙarshen Dokta Biyu ke yayi kyau, yayi fito na fito da irin akidu munana ta izala da wahabiyanci. Yace maulidi manzo Allah abu ne mai kyau, ya tabbatar da wannan.
Kai da kake nema ma kullum kana magana, ya ce anya ba za ka tuhumi zuciyarka ba kar shaidan ya shiga ya raya maka kin Annabi Muhammadu? Da Ibnu Taymiyya ya ce in za ka je mu abin nan ziyarar Madina, ka je da niyan ziyarar masallaci, ya ce wannan fa rigima ce. Duk wannan akidu ya fito ya kaca kaca da su. Akidar iyayen manzon Allah suna wuta, ya fito ya kaca kaca da ita. Cikin wannan Allah ya ɗauke masa rai. Dama manzon Allah ya faɗa, mutum yana ta aikin yan wuta, yana ta aikin yan wuta, tsakaninsa da wuta bai wuce zira'i ba, sai ya aikata aikin alkhairi, Allah ya sa shi cikin aljanna. Wani mutum kuma yana ta aiki ta yan aljanna, yana tsakaninsa da aljanna bai wuce zira'i da ya bai, ya aikata aikin yan wuta ya tafi. Saboda haka Ibnu Taymiyya ya ce wa ta'azimul maulidi wattihazuhu mawsiman kad yaf'aluhu ba'dun nasi fa yakunu lahu fihi ajrun azimun li husni qasdihi wa ta'azimihi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa ta'azimul maulidi, girmama ran da aka haifi manzon Allah, wattihazuhu mawsiman, a riƙe shi kamar ranan biki, ranan idi. Yace qad yaf'aluhu ba'dun nasi, ya ce hakika sashin mutane suna aikata wannan. Wannan Ibnu Taymiyya ne yake magana ba, ya ce sashin mutane suna da aiki, suna aikata wannan. Kad yaf'aluhu ba'dun nasi. Ibnu Taymiyya an haife shi ne a tsakanin karni na 6 zuwa na 7, amma ya ce shi ma ya zo ya samu duniya ana maulidi. Yace fa yakunu lahu fihi ajrun azimun, duk wanda yayi maulidi manzon Allah zai samu sakamakon Ubangiji gwaggwaba. Aka ce a Ibn Taymiyya, me dalilin ka? Yace li husni kasdihi, saboda kyakkyawan niyyarsa, wa ta'azimihi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma yayi maulidi ne dan ya girmama manzon Allah. Amma ka fito kai challenging din Dr. Biuke akan wannan magana, amma yau kai din kai ka manta, wai ka zo ka ɗauko hadisi na rige-rige na dawakai, ka zo ka hada shi da musabaka saboda kin annabinka ya bayyana fili karara kowa ya kalle ka. Malam, ku sake jin wannan magana na wannan mutumin.
Akan musabaka ta Alqur'ani. Ba yi musabaka ta Alqur'ani, wannan sun saka shi cikin hadisin sibaq. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta yin sibaq. Sabaq as-sabaq shine a sanya wani wata kyauta ce wanda yayi kaza za a bashi kaza. Wannan an sani ana yin shi a harkar dawakai, wato gudun tseren doki ko abin da ya shafi harbi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa tseren doki a zamaninsa. Hakanan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la sabaqa illa fi khuffin aw hafirin aw naslin. Ba a sanya wata ja'iza dan a cinye ta a wata kyauta sai idan gudu ne na raƙuma ko gudu ne na dawakai ko kuma harbi ne na kibau. To anan malamai sai suka yi ilhakin abin da ya shafi musa.
To da Allah, da Allah ku ji wannan magana, ku ji wannan magana da Allah. Ba a cin dukiyar rige-rige in ba abu uku ba. Dala bakin ku ji fa daga bakinsa. Manzala ya ware mafa abin da za a yi musabaka. Ya ce ba a cin kuɗin rige-rige in ba abu uku ba: gudun dawakai ko na rakuma ko na harbi. To dala akwai musabakan Qur'ani a ciki? Man sani. Yanzu kai da bakinka baka hadisi ba ka karanta baka kai mala a ƙwace wannan professor da aka bashi. Bai san hadisi ba. Manzo Allah ya iyakance ba, yace abu guda uku shine za a yi rige-rige a cikinsa: gudun dawakai da kuma gudun rakuma da kuma harbi. Amma sai ya ce me wai malamai sun sa kuji kuji. La ilaha illallah.
Musabaka ta ilimin addini kamar hadda Alqur'ani ko haddar hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ce, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar akan abin da ya shafi Tseren dawakai da kuma harbi da kibau, saboda wata hanya ce ta kare addini, wata hanya ce ta jihadi na kare addini. To kare addini, jihadi ana yin shi da kibau, ana yin shi da raƙuma, abin da raƙuma da dawakai a wancan lokacin.
To da Allah da annabi, ya za a yi wayannan mutanen a ce su ba makiya annabi ba?
To da musabaka ta alqur'ani, zuwa yi musabaka ta alqur'ani, wannan sun saka shi cikin hadisin sibaq. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta yin sibaq. Sabaq as-sabaq shine a sanya wata kyauta, ce wanda yayi kaza za a bashi kaza. Wannan an sani ana yin shi a harkar dawakai, wato gudun tseren doki, ko abin da ya shafi harbi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa tseren doki a zamaninsa. Hakanan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la sabaqa illa fi khuffin aw hafirin aw naslin. Ba a sanya wata ja'iza dan a cinye ta a wata kyauta sai idan gudu ne na raƙuma ko gudu ne na dawakai ko kuma harbi ne na kibau. To anan malamai sai suka yi ilhakin abin da ya shafi musabaka ta ilimin addini kamar hadda alqur'ani ko haddar hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar akan abin da ya shafi tseren dawakai da kuma harbi da kibau, saboda wata hanya ce ta
Da Allah ku ji wannan maganar nan. Manzon Allah ya ce abu guda uku a cikinsu ne za a yi musabaka. Da rakuma da jifan kibau. Amma wai sai malamai suka yi ilhakin, ba masa habai ba ne. To ina maganan man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu take? Ina maganan kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar? To wayannan malaman sun fi malaman da suka ce maulidi manzala yana da kyau ne? Su wayannan shafaffu ne na bai, su za su iya su yi ilhakin gasan alkur'ani a hada shi da wani hadisi da take magana daban. Amma su masu maulidi su ne ba su da malaman maulidi, su ne ba su wannan din. Kuma da ka tashi magana sai ka ɗauko ma irin su Ibnu Qayyim. Maganan fa maulidi fa saboda shekara 1000 ne. Shasa anan za ku gane mutane na makiya annabi ne. Kuma anan maganan maulidi wallahi sai da Ibnu Taymiyya ma ya daga kafa duk girarsa. Amma man Sani ya manta sun yi sayin sa da Dr. Biuke akan maganan Ibnu Taymiyya da yace wa ta'zimul maulidi wa tiyazihu mawsiman qad yaf'aluhu ba'du nasi fa yakunu lahu fihi ajrun azimun bi husni qasdihi wa ta'zimihi li rasul sallallahu alaihi wasallam. Da Dr. Biuke yayi wannan magana, yayi masa raddi. Dr. Biuke bai hakura ba, shi ma ya sake masa raddi. Daga nan yayi shiru, bai sake magana ba. To amma wai yau man Sani zai ɗauko hadisin can ya gada da wannan, ya ce malamai sun yi sun su waye malaman? Kullun yuhazu wa yuraddu illa sahibu hazal qabr. Kowa in yayi magana za a karɓa, za a yi a mayar masa kayansa. In dai kun yarda kullun nan shamila ce, to ba wani malami da zai zo ya yi ilhakin wannan hadisin da maganar musabaka. Who is he? Ta Dr. Jaki, who is he? Malam, kiyayyar annabin ku ne take kara bayyana. Man Sani, wallahi tallahi kuma kiya annabi ne, ko kafara ba za mu yi ba. Wallahi tallahi kuma kiya annabi ne. Da in ba makiyin annabi ba, wannan abun kunya ne a tare da kai ka fito ka yi maganan nan. Da haka yan uwa musulmai, wallahi tallahi ku san makomarku. Wayannan mayaudara ne. Mun yi challenging ɗinsu. Ina suka samu tafsirin Alkur'ani a cikin watan Ramadan? Ma yaf'alullahu ma anzalallahu biha min sultan, lam yaf'alhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk ka'idan da suka sa maulidi yana kan wancan nan. Haka za kuma wa'azin kasa, wa'azin kaza, a'a, duk wannan babu shi. Musabaka kariya ne, babu shi, annabi bai san da shi ba, sahabbai ba su san da shi ba. Biɗa ce sabo dal. Ni ɗin nan na girmi musabaka, na girmi wa'azin tafsirin Ramadan.
To wani karya za ku yi wa mutane? Ɗarika, maulidi sama da shekara 1000 tarihinsa. Amma wayannan duka a karnin mu nan ne aka fara. Amma yanzu ka ɗauko abin da aka fara sabo ɗal a wannan karni, kana haɗa shi da hadisin manzan Allah shekara 1440 da wani abu. Kana haɗa wannan wai malamai sun yi ilhaki. Amma su malaman da suka malaman cuwayancan na maulidi ba su da dama su yi ilhaki. Su Ibnu Hajar ba su da dama. Su Imamu Nawawi ba su da wannan daman. Ku ji tsoron Allah mana. Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa nabiyyika rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.